Allah ya shiri shugabanninmu.
Amin.
Allah ya shiri manya-manyan 'yan kasuwan ƙasar Najeriya.
Amin summa amin.
Daga shugabannin ne, manyan 'yan kasuwan ne, gabaki ɗaya sai ka rasa gane waye. Wai shin kuwa kuna tunanin Allah ya ji tausayinku kuwa?
Gane mai hanya. Gaskiya.
Idan da kuna tunanin Allah ya ji tausayinku, da wannan abubuwan da suke faruwa ba ku bari sun faru ba.
Ni abun da ya ban mamaki ma, ga mutane masu zaman banza da yawa a gari, gwamnati ta sama musu aikin yi, amma abun dai gaba ɗaya shiru ya ci tura ya faskara.
Maganar aikin yi ma wannan ai idan matsalan ma yanzu ma tukunna sai ka ji ana ta ɓaɓatu, ku fito ku yi karatu, ku fito ku yi karatu, sai ka je ka gama digiri. Yanzu a unguwarmu wanda suka gama digiri sun kai mutum 50. A radu ba wanda yake aikin gwamnati. Saboda
Ni ma ana so zan iya ƙirgo guda 19, wai guda goma sha tara, guda 109 a unguwarmu.
Yauwa, to yanzu saboda haka mu bokon ba za mu yi ba. Ko tallar ƙarago ne gara in yi da in ƙara shiga makaranta.
An soke ta. Amma kuma kai ba Boko Haram ba ne.
Ni ba ɗan Boko Haram ba ne, eh. Kawai dai ni tun da bokon ba ta da amfani a wajen ka, to me za ka yi?
Gaskiya.
Gwara karatun Ƙur'ani in kai za ka samu lada kuma lahirarka. Amma kuma shugabannin Najeriya da 'yan kasuwa, ku sani wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba.
Musamman ma irin wannan lokacin azumi, lokacin wata dan.
Yauwa, yanzu lokacin azumin watan Ramadana, kai kaɗai ka tara kuɗaɗen da har jikokin jikokinka ba za su zo su samu kuɗin nan su ci. Ina za ka kai? Ka mutu ma 'ya'yanka su je su kama zina da shaye-shaye da kuɗin.
Abin da ma ni ya ban ma mamaki ma, wani zaka kalla wai a dining table nashi ya tara abinci kala daban-daban, Irish, doya, waye-waye. Ga talaka can kunun da zai sha ma yana so gagare shi, ba zai ɗauka ya fitar masallaci a samu wannan ya taɓa wannan ya taɓa albarka ya yawaita ba.
Ya gagare sa. A ci ba. Kuma ku daina ba wani wai yanzu wai a ce wai za mu ma gwamnatin nan addu'a. Addu'a mun yi a baya, yanzu ba za mu ƙara muku addu'a ba. Ba wani wanda zai fito wai kai malami ka ce wai mu ma gwamnatin mu addu'a Allah ya shirye su. Inda masu shiryan ne da tun kwanaki da sun shirya, sai mun mutu ne za su shirya? Saura musu shekara ɗaya ne ko biyu da shekara ɗaya da 'yan watanni. Mu musu addu'a me za su yi yanzu?
Mun yadda da abun da ake cewa ba kyau tsinewa shuwagabanni, mun yadda da wannan kuma ba mu yi.
Shugaba da zagin su. Eh, mun sani.
Amma me yasa su ba za su dinga kamantawa ba? Ya kamata a dinga kamantawa mana.
Eh. Ehen.
Yanzu ka zo ka tashi kana mana wani gada wai flyover. Flyover za mu ci ga watan Ramadan ya zo, ka saki kuɗi jama'a a yi walwala a wataya.
Kai ma kake magana wannan, ni da ogan ma kwata-kwata nake yi. Kwanan nan ga abun da ya faru. Mun san abun da talakawa suka ma ba mu ji daɗi ba a London. To amma fa gaskiya suka faɗa fa. Yauwa. Aƙalla kuɗaɗen yawon da kake yi, baba, in da a raba mana shi mun fa jari ne a wajen mu fa.
Wai kana saka ce min Baba Buhari gaba ɗaya.
Ni dai ban ce Baba Buhari ba, yauwa, kar ka sa a zo ina faman samun na gishiri da.
A'a, to ai shi aka yi wa abu a London ai.
To ni dai na ce a London kuma ni ban ce Baba Buhari ba.
Mm, ta.
An je dai an zazzagi wani a London, an ce ya je gida ya yi asibitin da za a kula da shi nan ai ba ta garinsu ba ce. A gani? Kuma na ji ana cewa kuɗin yawo da yake yi in za a raba talakawan Najeriya za su dogara da kansu, kuma haka ne.
Kai. To, to kuɗin yawo kuɗin tsoho ne ma? Ka tashi kana ɗaukan dukiyoyinmu kana zuwa kana yawo, ai ba kuɗin tsoho ba ne ba ko?
Kai dai ka iya bakinka ɗan uwa. Amma dai gaskiya hakan bai da.
A'a, ni fa gaskiya a faɗe ta.
Eh.
Yauwa, in an ga dama gobe a zo a shaƙe ni ai gaba da ita. Ni amma sai na gayi gaskiya.
Kuma wallahi, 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 wallahi gaskiya an zalunce mu a Najeriya. Yadda muka so ka, eh, muka nuna mun amince da kai, muka mutu, muka yi azumi, muka tura ma kati.
Muka zaɓe ka.
Gaskiya maganan gaskiya baka ma talakawa adalci ba.
Ni ma na tura katina.
Yauwa, saboda haka ni inda hali ma a dawar min da katina. Ehe, inda hali a dawar min da katina ko budurwata ma na ƙira.
Yauwa. Wallahi tallahi.
Aji, yanda muka nuna so da amana a gurinka bai kamata ka watsa mana ƙasa a ido ba.
Na daga mana.
Wannan magana ce ɓaro-ɓaro.
Sannan, sannan an zo an ce wai za a yi NICEL, za a sake a ba waye, a ba waye, a ba waye.
Kuma ni
To NICEL ɗin
ba banki sai ta banki in ban da akawun fa in ni ɗan ƙauye ne fa.
Lokacin da kuke bin mu ƙauye ƙauye, gidaje gidaje, masu unguwannin mu, ai kun je kun san yadda za ku je ƙauyukan mu ku je mu ba ku ƙuri'a, amma ba ku san yadda za ku raba mana kayan abinci ba. In kuɗi za a raba, to a bi gida gida mana.
Su 'yan ƙauye a iya da su.
Da yake gidan sauro ne ana raba, an iya a bi gida gida.
An iya bi.
Kowane gida an raba a sa namba.
Kuma kowane ƙauye an sani an samu.
Eh, to me kuɗin ma a yi yadda ake raba gidan sauro, a nemi menene, a nemi sojoji, matakan tsaro su bi gida gida suna raba.
Baya ba a samu ba.
Ai an san mai anguwa ya san mutanen anguwansa kuma ya san kowane gida. In da a raba, a bi mana kamar yadda ake raba gidan sauro, a je a raba. Ai tunda
Mu dai gaskiya ba wai zafin talauci ba ne, ba wani abu ba ne ya sa muka fito muka yi bidiyon nan.
Ai da ka gan mu nan ba mu ma kama da mu 'ya'yan talakawa ne, amma kalli fatan mu ta fi ta 'yan gidanku kyau.
Mu muna kishin mutanenmu ne kuma jama'anmu. Saboda an ce jifa ba dole sai ya hau kanka ba, ya kamata kai ƙoƙarin gyara.
Yauwa, eh. Sa'annan kuma yanzu ka duba, ka duba, ka duba ka gani. Mun buɗe shagon nan tun da safe. Ga talauci ya yi yawa, ga mabarata. Sa'annan me yake cewa da suna abun, an buɗe shago ba a yi ciniki ba, amma mabarata sun fi 50 wanda suka shigo shagon nan. In ƙarya ne in lanƙwashe.
Masu sayan kaya mutum uku ba su shigo mai kyau ba a cikin awa ɗaya, amma a cikin awa ɗaya mabarata sun fi 20 suka zo bara.
Amma mabarata sun kai Confirm.
Sun fi 20.
Baka yi cinikin ₦20 ba, mabarata sun fi 20 suka shigo shago. Ya ake so a yi a ƙasar nan ne? Ya kamata a kula. Wallahi akwai Allah. Idan na yafe rabona, Allah ya tsinan. Wallahi gaban Allah in ni kaɗai za a ce in na yafe za ku shiga aljanna. In na yafe mutu. Ba maganar yafiya tsakanin mu. Yauwa.
Wannan dai Wannan dai
Su tafi wuta dai. Mu mu je wuta akan wani dalili? Ai in gaya ma shugaban na 'yan Najeriya ma a lahira ma wutar su daban ne.
Kuma wallahi kar ku manta, duk wanda aka ce aka bashi mulki, ko da na mutum uku ya riƙe, wallahi ranar gobe kiyama da an zai tashi da mari.
Confirm.
Yauwa, wannan ina tunatarwa.
Unfortunately.
Don haka ka yi adalcin ma ka ƙare, sai a rinƙa ɗauko zamanin baya, ku rinƙa tunawa zamanin su Saidina Umar Amirul Muminina, sai ku riƙa tunawa da wannan zamanin nasu, ya suka yi nasu mulki.
Confirm.
Shi fa tsantsan adalci fa, nama sai da ya ishi kowa a gari, abinci ya ishi kowa, amma a hakan ma bai bacci, yana tunanin me zai yi don ya kyautata wa talakawa.
Me zai gaya wa Allah gobe?
Kuma igiya ya ɗaura a kunkuminsa aka fitar waje, ko tsakiyar dare talaka ya ji damuwa, ya zo ya finciki wannan igiyar da take ƙofan gida, jikin shi za a fincika, shi zai tashi ya biya wannan buƙatar na talaka.
Ya ja igiyan. Kai ka duba.
Amma kai kana can ka kwanta a ɗaki ga AC ga bacci, numban ka ma ni ban da shi.
Wa ma wa ya taɓa ganin shi ma? Tun da ya zo Tun da ya zo Adamawa da muka gan shi yana ɗaga hannu a ranar ma fiya wata, tsabar rana fiya wata na sha ya kai leda bag uku.
Numban ka ma ban da shi.
Eh eh, oyoyo baba oyoyo, na ta ɗaga takashin mashin nawa ma har ta kusa ta kife.
Ba waƙan da Don IB bai yi ba.
Ba irin wadda ban yi ba.
Don IB ya yi waƙa APC, APC, ba waƙar da bai yi wa APC ba.
A kan APC. Wallahi. Amma ina
Ya waƙe ta, amma bawan Allah nan fi sabilillahi.
na ba da gudunmawa a harkan a tafiyan nan.
Shi kaɗai yana da gayya sun fi mutum ɗari nawa a bayansa, A tawagarsa.
To a bayana a tawagana. Kar a ganni ɗan ƙaramin nan, akwai ni da dubun masoya. Ehe, ba wai fariya ba. Ni ma na ja tawaga, na ba da gudunmawa. Amma har yau a tawagana wani ma ganin yake ma waƙan da na yi da taya ni rally da aka yi da sauransu, ganin ake an bani wani abu, ni ma na taushe ne. Ba abun da aka bani.
Dan gaskiya ko ni da na bi shi rally kuma na yi zaton ya samu wani abu, ɓoyewa ya yi.
Sai kuɗaɗen man da na kashe, sai kuɗaɗen man.
Ba ba shi ba. Ya ƙona kuɗin mai a mota, ya ƙona sifikunsa a bayan mota, ya saka ya tallata.
Eh, sifika na ta faɗo ma wani yaro a ƙafa, alƙuran da ya targaɗe.
To.
Dan dai kakansa wanzami ne ma abun ya zo da sauƙi, da ya mun yi ta 50,000.
To amma gaba ɗaya, dan Allah, dan Annabi, daga kan shugabannin ƙasa zuwa gwamnoni, zuwa ciyamomi, zuwa ministoci, 'yan kasuwa su kuma kira ɗaya ne za mu yi a gare su, dan Allah, dan Annabi.
Zuwa 'yan kasuwa. Eh, Dangote, dan ya Rasulillahi ka ji tausayin mu BUA. A taimaka mu ba dan mu ba.
A sassauta, a sassauta taliyan nan abun ₦150 yanzu 230.
Naji a wata ƙasa, a wata ƙasa fa buhun siminti 800 ake sayarwa.
ɗari takwas.
Da kuɗin harajin da komai, amma mu nan 3,000.
Ba wata ƙasa ba. Ba ta ƙasa ba, nan ma ka duba. Da spaghetti nan ₦150, yanzu 230 fi sabilillahi.
Muke saya.
Muke sayan ta. Kuma a haka talaka yana wahala.
Kuɗi ya yi wahala kuma abin sayan wa ma yana ƙara tsada.
Eh.
Ina ake so mu
To da Allah a taimaka, a duba, a gani, a yi haƙuri. Eh, wannan ba wai fusata ce, gaskiya mun fusata ne ta sa muka yi wannan magana, kuma ba mu yi don mu zage ku ba.
Kuma muna so dan
Allah ya hana zagin shugabanni, mu dai mun faɗi gaskiya ne. A taimaka, a yi haƙuri, a agaza, a dubi halin da ba don mu ba, don Allah. Har na mutu ba zan ƙara zaɓen kowa ba, babu wanda yake da matsayin da zan je in ƙara shan rana in zaɓe sa, kuma 'ya'yana ma ba za su yi zaɓe ba.
Ni ma na rufe zaɓe.
Yawwa, ba yanda in je in sha rana in zaɓe ka.
Fintiri daga kanka na rufe zaɓe. Buhari daga kanka na rufe zaɓe. Ba zan ƙara zaɓe ba. In kan ga na ƙara zaɓe, to wallahi Sai dai in na money.
sai dai in shugaban malamai.
In ka ga na ƙara zaɓe, zaɓen money ne, kuɗi aka bani na yi zaɓe.
In ka ga na yi zaɓe,
Dan yanzu na kula in ka zaɓi mutum ma dai ma aiki don Allah, kai aikin banza, aikin wofi, ba zai ba.
Kuɗaɗe, kana ban kuɗi dan buga ma zaɓe. In ka hana ni in je gida in yi bacci na.
Hadda sabuwar waƙa. Hadda sabuwar waƙa.
Eh, kai wallahi dinomi, wallahi mu ba mu haka.
Suke ta bala'i
ku je a haka. Zauna da kyau kai mu faɗa maka.
Shin kai kana shan omo ne?
Talakawan sa'an Shin wai kuna shan omo ne? Talakawan sa'an yara ne? Eh, ka gan mu da kyau, mu haɗaɗɗu ne, gayun mu dukan su fararru ne, bafu da salon mu special ne, nice up, fitan mu akwai zafi, kwanyan mu tana ja akwai kaifi, za mu tsarkake ku duka ku yo tsarki. Small God mighty ko kun ƙi, straight down, wallahi tallahi.
Yaran Jet Town.
Allah wallahi.